'Yan uwa masu kallo da saurare, a halin yanzu mun yi tattaki takanas mun zo ofishin shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Gombe domin wani bidiyo da yake ta trending a daga jiya da dare zuwa yau, ya karaɗe ƙasa da duniya akan wata baiwar Allah ta kai ƙorafi gidan rediyo na Human Rights wanda aka fi sani da Brekete Family. Tana kai kukan cewa an ƙwace musu gida na magada an ba wa ƙungiyar Izala. To shi ne muka yi tattaki muka zo ga shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Gombe. Zai gaya mana me ya sani game da wannan ƙorafi da wannan mata ta kai a Brekete Family. Ranka daɗe, muna jin ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. ‘Yan uwa masu kallon mu da shauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, mun samu labari ko mun shaurari jawabai na wata baiwar Allah da ta je ta kai complaint ɗinta a Brekete Family game da abubuwan da suke faruwa tsakaninta da wa'yansu, wanda cikin jawabinta sai muka ji ta ambaci ƙungiyar Izala, ta ambaci shugabanmu, shugaba Abdullahi Bala Lau. Wannan abun ya wajabta mana mu bincika mu ji menene abin da yake faruwa, wanda wannan maganan a mataki na ƙungiya ta jiha ba mu san da shi ba. Ba wanda ya kawo mana ƙorafi, ba wanda ya kawo mana complaint. Ballantana a ce an gagara bin bahasi ko neman menene abin da yake faruwa. Wannan ya wajabta mana mu kirawo shugabannin ƙungiya na local government ɗin abin wanda abin ya shafa. Mun kirawo su da safiyan nan, mun zo mun zauna da su, sun kirawo reshen abin da ya faru, wanda wannan abubuwan da suka faru shugabanci na ƙungiya a mataki na jiha ba mu san da shi ba, a mataki na ƙaramar hukuma ba ta san da shi ba, mataki na anguwa can wata anguwa ce a gefe da kuma makaranta wanda wannan case ɗin ya faru, kuma duk mun kirawo su mun ji bahasinsu. Saboda haka yanzu ne muke jin abin da ya faru. To abin da nake kira ga ita wannan baiwar Allah da duk wanda wani case zai shafe shi wanda ya shafi wata jama'a, kullum a rinka tsayawa ana yi wa ita kanta wato abin da ya faru adalci. Menene adalci? Musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da matakai. Akwai mataki na reshe. Idan wani abu ya haɗa ka da reshen ƙungiyar Izala kuka gagara jituwa, to kai da abin ya shafa ka nemi shugabanninsu na local government ɗin suka kai. Idan ya faru local government bata biya ma buƙata ba, akwai shugabanninta na jiha, sai ka je ka. Wanda a wannan tsakanin da yardar Ubangiji babu wani case da zai faru wanda za a gagara warware shi. Ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta addini kuma wanda take kira zuwa ga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun san wannan ƙungiya cewa ta shahara da sanin haƙƙin ɗan adam, ta shahara da neman ƙwatawa ɗan adam haƙƙinsa. Hasili wannan ƙungiyar kullum cikin rigingimu muke da waɗansu wanda suke ƙoƙarin tauye haƙƙin marayu. Sannan mun san matsayin marayu da haƙƙinsu a addininmu na Musulunci. Saboda haka wannan mata ba za mu ce ba ta yi daidai ba, amma ta yi kuskure tunda ta san Gombe kuma tana da waɗanda za su yi irshadi mata zuwa ga shugabannin ƙungiya na jihar Gombe idan wani abu ya faru gare ta. To amma ba a samu wannan ba har aka samu wannan case ɗin. To yanzu roƙon da muke gare ta ko faɗakar kiranta da muke yi shine mun kirawo wannan case ɗin zuwa ofishin ƙungiyar Izala ta jihar Gombe. Kuma a matsayina na shugaban ƙungiya ta jihar Gombe ban san da case ɗin ba, executive ban san da wannan case ɗin ba. Ballantana har a tsoma baki a ce an kawo sunan shugabanmu gaba ɗaya, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, wanda ko sunana idan aka kira a cikin wannan case zan ce an zalunci ƙungiyar Izala domin ba a kawo min case ɗin gabana ba. Ballantana a tsallaka a kirawo shugabanmu gabaki ɗaya. Saboda haka ina kira ga wannan mata ta kwana da sanin cewa ƙungiyar Izala ba za ta zalunce ta ko ta zalunci wani maraya ba, sai dai ta ƙwato mata haƙƙinta, ta ƙwato marayu haƙƙinsu. Saboda haka idan tana da case, tana da wani abu da take buƙata, muna kiranta da ta zo ta ofishin Izala na nan Gombe na jiha, domin tattaunawa da kuma nemo duk wanda yake da haƙƙi akan wannan abu, mu bi abu mu ga cewa abin da yake haƙƙinta an bata, abin da bata fahimta ba a fahimtar da ita, mu yi duk abin da za a yi cikin fahimtar juna da jin daɗi, wanda wannan shine mafita kuma shine maslaha ta zamantakewa a addinance. Da wannan nake ba wa 'yan uwa 'yan Izala da ma duk wani ahlus sunna da yake Najeriya haƙuri na jin wannan maganar da tabbas ta bakanta wa kowa rai, duk wanda ya ji wannan magana. To amma dama Allah subhanahu wataala ya ce: "Ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum." Saboda haka duk abin da za mu magana zai yi magana, kada ka kuskura ka yi hukunci sai ka yi bincike. To mu a matsayinmu na shugabanni za mu ci gaba da bincike, za mu bibiyi wannan magana ɗin sai mun ga cewa abin da ya kamata a yi na adalci na gaskiya an yi, sannan kuma duniya ta zama shaida akan abin da aka yi, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.